Na tsinci kaina a jami'ar Tazkiya University. Dole advert ɗinsu na gani, sai na shiga portal ɗinsu, na ga ƙa'idojinsu, na kai ma iyayena, suka ce za su iya biya. Sai na je kawai, na je JAMB. Da na je JAMB sai suka ce ai ba sa Tazkiya, ba sa kan JAMB. So sai na ji baƙin ciki a lokacin, har na ma cire rai gaba ɗaya. Sai na sake kiran a nan makarantar ne confirm, suka ce in ƙara komawa, suna kan JAMB. Sai na koma, na je ni registration, na biya kuɗi ne komai da komai. Sai na dawo gida ne ta addu'a, na zauna. Ina zaune na ga admission, ni ta murna, ni ta murna. Na ce ni fa sai an zo ba Tazkiya ɗin nan, in dai zo in gan shi tukunnan kafin ma in
Na lokacin da aka ce mun only mata ne zalla ba maza. A lokacin da aka faɗa mun, na yi tunanin zan zo in ga kawai irin mu mata ne, ba mu da irin cooperating, ba za mu ringa irin jajircewa ba saboda babu maza. Sai na zo na ga ashe mu ma matan muna jajircewa, muna mai da hankali a gurin karatu.
Rayuwata.
Masana ilimi kan ce wanda ya ilmantar da 'ya mace, to lalle ya ilmantar da al'umma. Yanzu haka Najeriya ta bi bayan takwarorinta a wasu ƙasashen da ke nahiyar Asiya da daular Larabawa da makamantansu wajen samar da jami'ar mata zalla mai zaman kanta a arewacin ƙasar, a garin Zaria da ke jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, mallakin Farfesa Ibrahim Ahmad Makari. Kuma tuni makarantar ta ci sunanta, wato Jami'ar Tazkiya, wacce ke da dangantaka da tarbiyya da jajircewa da kuma tsarkake zuciya, kamar yadda shugaban makarantar ya bayyana.
Duk da wannan makaranta, kamar yadda sunanta yake, Taskiya, na faɗa taskiya yana nufin wato tsarkake zuciya, saboda muna da ƙudurin bawa mata ilimi na zamani da na tarbiyya irin ta addini, yadda za su iya gogayya da gasa da 'yan uwansu a duk faɗin duniya. Kuma wato mun buɗe ƙofa da tunda tarbiyya ta addini, kowane irin addini akwai ginshiki, ita ce ce. Akwai musulmi da waɗanda ba musulmi ba a cikin ɗaliban wannan jami'a a maganar da nake yi a yanzun nan. Su ƙofa a buɗe take ga ɗalibai musulmi mata da ɗalibai kiristoci mata, tunda dai duk abin da ake nufi shine ilimi tare da ingantacciyar tarbiyya domin inganta al'umma.
Jami'ar Tazkiya ta mata zalla ta samu karbuwa a wajen ɗalibanta da ke cike da farin cikin kasancewarsu mata a tare gu ɗaya. Inda wasu a cikinsu, duk da kasancewarsu a cikin gari, sun zaɓi zama a hostel saboda karatu ba tare da an wuce su ba.
Na zaɓi zama hostel ne gaskiya saboda karatu. In dai karatun ka ce za ka yi karatu da gaske, ka karatu a cikin makaranta ya fi, saboda kana tare da malamai da abokan da za ka yi karatu tare da su. In baki gane ba, wai wane zai miki. Amma in a gida ne, wancan ta fara karatu, an ce zo ki kaza, zo ki, duk da lokacin aiki ma yana da nashi lokacin, amma zai kasance ne lokacin karatun ɗan kaɗan ne, baki da wani isasshen lokaci sosai. Wanda a nan sun mana gata, girkin za a mana, wanke wanken ma kika so za a miki, shara, duk wasu abubuwa dai, ƙananan abubuwa za a miki. To kina da wadataccen lokaci da ya kamata kai karatu a makaranta.
Magatakardar makarantar Tazkiya ya bayyana ire-iren abubuwan gwaji na karatu da suke da shi.
Nan dai nan shine kamar administrative block na makaranta. In kai akwai clinic na university wanda yake in yaro bai da lafiya za a kai shi wurin. Muna da multipurpose hall. We have classrooms, we have classrooms na lecture halls. And then apart from lecture halls, muna da offices na staff, offices na staff da muke da su, then laboratories. All we have staff offices. In fact, it's a whole block of staff offices. Duk staff da muke da su, kowa na da office ɗinsa a wurin. Then we have even a sports center. Lokacin yara za su fito suna dan wasa jini, ba da za a ka tara yara haka nan babu dan motsa jini. So we have wuraren sports ɗinsu. Then muna da laboratories. Duk wani laboratory da ya kamata a ce ana da shi a nursing, ana da shi a public health, ana da shi a public health, dietetics and nutrition, duk muna da laboratories in histopathology, biochemistry, chemistry, duka muna da su.
Binciken masana ilimi tun daga kan Helen Astin 1977 zuwa bincike na kusa-kusa na Jim Sunkin 2002 zuwa 2024 da ya haɗa da gwajin ilimi tsakanin jami'a ko kwalejin mata zalla da waɗanda mata da maza ke cakuɗe ya gano lallai na mata zalla sun fi mai da hankali tare da samun ƙwarin gwiwa da sakewa a karatunsu.
Rayuwata.
Duk da dai ba wasu rata aka samu da yawa ba wajen gwajin maki a cikin binciken shekarar 2024, jami'ar mata zalla sun ɗara maki.